أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصل يا ربي على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, a yau ma muna tare da babban bakonmu wanda yi mana zama a kan Nahjul Balaga a zamanmu da ya gabata, wato Samahatu Dr. Ibrahim Al-Mu'azzam daga ƙasar Najeriya. Allah gafarta malam, muna maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Doktor, wancan zaman namu mun fara bayani, kun koro mana gwalagwalan bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa, a inda kun yi zatuttuka daban-daban game da abin da ya shafi Nahjul Balaga. So ban sani ba, ina ga ya kamata a ce mu ɗora, na san masu sauraron mu suna nan suna shauƙin su ji mai doktor zai ce kuma a wannan zama na gaba. Amma a wannan karan zan so in yi tambaya ne ga dakta. Kasancewa na ga dakta yana da zauƙi sosai akan abin da ya shafi Nahjul Balaga, zauƙin ma ba na wasa ba sosai, musamman ɓangaren abin da ya shafi waƙe. Dama nan shine ɓangaren shi. So ban sani ba ko dakta akwai wasu rubuce-rubuce ne da kuka yi game da littafin Nahjul Balaga?
Ya Allah.
Wasu makaloli haka ko sharhi ko wasu abu makamancin haka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda na faɗa, bayan ƙoƙarin da muke wajen mashru'in da muka fara na haddace littafin Nahjul Balaga, so kuma muna yin iya ƙoƙari wajen yin rubuce-rubuce a janibinmu dai da muka yi takassus na adabin nan. Na ga littafi na na farko da na yi a kan Nahjul Balaga, wanda yanzu an kusa buga shi, wanda shine a matsayin project ɗina na digiri a Jami'ar Sarki Faisal ta ƙasar Chad, a birnin N'Djamena, Jami'atul Malik Faisal, a King Faisal International University. Na yi shi da gashi nan ma shine a gabana. A wannan project ɗin a digiri na yi shi, sunansa Nahjul Balaga wa atharuhu fil adabil arabi, tasirin Nahjul Balaga a adabin Larabci. So kuma an mayar da shi littafi, ana dab da fitar da shi insha Allah. Sai littafi na biyu kuma wanda mu'assasar Amirul Muminin, Markazu Amirul Muminin lil Buhuth wa Dirasat at-Takhassusiyya ta nan birnin Najaf, su ma sun ɗauki nauyin buga shi, wanda na kusan kammala shi. Shi kuma atharu Nahjul Balaga fil wasat ilmi al-ifriqi, tasirin Nahjul Balaga a jami'o'in Afirka. Wato wasatul ilmi a nan na nuna a matsayin jami'o'in da suke da Arabic department, wanda ina bi in zazzakulo project ɗin da aka yi a kan Nahjul Balaga, ko digiri ko masters, wanda ɗalibai suka yi, wanda na fara daga jami'o'i na Najeriya.
wanda ɗalibai suka yi kenan na jami'a,
Mun samu wani project wanda doctora ne a Jami'ar Bayero ta Kano.
Wato kana bibiya kenan.
Ina bibiya yanzu. Akwai tafiye-tafiyen da zan yi insha Allah idan muka koma, wanda za mu je Dan Fodiyo University, za mu je University of Na Sokoto.
Na Sokoto kenan.
Sannan za mu shiga cikin Chadi, sannan kuma za mu je mu Aljami'atul Islamiyya ta Niger da kuma Asai da kuma Jami'atul Mustafa Reshen Niger.
Jami'atul ta Niger.
An ma turo min waɗansu rubuce-rubuce guda uku, wanda dukkan guda biyu an yi akan masters, ɗaya kuma an yi akan digiri. To wannan mashru'i ne na rubutu da nake yi, wanda insha Allah zai zama littafi wanda zai taimaki mai bincike wanda yake so ya rubutu akan Nahjul Balaga, zai iya zama masa literature review, matsayin abin da suke ce masa da Larabci ad-dirasatu sabiqa, zai taimaka.
Ma'ana ya zama yana da ɗan wani ilimi akan haka.
Aha, kafin ya rubutu akai ya duba rubuce-rubucen da aka yi da suke da alaka da shi rubutun da zai yi, dan kar ya zama ya tikrar, kar ya zama ya maimaita abin da aka yi. Aha.
Hakan zai ba shi dama wurin shi ma ya zo da wani
wajen al-itiyanu bil jadid, Allah ya ftah lak, zai ba shi daman zuwa da sabon abu wanda zai creating ɗinsa. Sannan kuma akwai makala ta uku wacce na yi ta a seminar ce na yi a Jami'atu Zahra, wacce take a nan Iraki, Karbala.
a nan Iraki kenan, Karbala.
Shi kuma Nahjul Balaga a baina tamthil shi'ri wa tadmin al-arudi, Nahjul Balaga tsakanin Wato kwatancen da Imamu Ali alayhi salam yake da waƙoƙi da kuma yanda ƙa'idodin arud suke. Shi ma na yi semina a kai. Sannan sai na huɗu kuma, kwanan nan na yi semina a mu'tamar addu'ali a haula Nahjul Balaga, babban taron ƙasa da ƙasa akan Nahjul Balaga wanda aka yi a birnin Bagadaza.
A nan Iraki.
A nan Iraki, wanda Markazul Fikir lil Hiwar lil Islah lil Hiwar wal Islah suka yi. Na musu rubutu, sun istiktab ɗina, wato sun nemi na yi rubutu, sai na yi rubutu da unwanin Istratijiyatu Taghyir fi Nahjul Balaga alfi'a shababiyya amuzajan. Wato ma'anansa shine dabarun kawo sauyi a Nahjul Balaga, samari misali. Na musu rubutu, na yi sa'a sun karɓa, na samu
Ma'ana samari ne mustahadafun kan wannan?
Na alfi'al mustahadafa, target da ake so A cimmawa su ne Yawwa.
a cimmawa. samari.
Na musu rubutu, sun ban makin 85, kuma na je na yi musharaka.
Ka ilqa'i.
Na yi ilqa'i, an bani, alhamdulillah, kyaututtuka.
Masha Allah.
Mun haɗu da mutane daban-daban, kuma an yi ta'aruf da sauransu. Sai kuma mashru'in da muke yi na zakulo waɗansu mufradat na Nahjul Balaga wanda suke da alaƙa da yaren Hausa.
na Nahjul Balaga,
Mufradat, kamar kaga Bahaushe yana da waɗansu kalmomi wanda yake Kana jin su kasan Aha, baka misali irin su aljihu Aljaib, irin su bishasha, albishashatu, walwala, alwalwalatu.
sun yi kama da Larabci. Larabci ne asalin su. kamar ce aljihu, ko aljaibu kenan. albishashatu,
To irin waɗannan dai da kalmomin wanda
Larabci ne, su suna da alaƙa da Larabci.
Aha, amma Bahaushe ya aro. To mun shiga Nahjul Balaga mun ebo su, su ma za mu comparing da su da yanda Hausawa suke amfani dai, duk dai don saboda mu nuna wa al'ummar mu a ƙasar Hausa da ƙasar Afirka menene Nahjul Balaga.
Algafata doktor, da kuka ka zo wannan gaban sai ya tuna min da wani abu. Na san cewa kamar yadda al'umma suka sani, shi Nahjul Balaga din yana an rubuta shi ne kuma an yi sharhin shi ne da luga na Larabci. To yanzu da kuka kawo batun cewa kuna so ku yi wannan cirowan wannan tsakuran na mufradat na kalmomin Nahjul Balaga waɗanda suke da ɗan alaƙa da Hausa misali, shin akwai wani tunani ko akwai wani shiri da kuke yi na yin tarjaman wasu ɓangare na littafin Nahjul Balaga, ko ba wannan shirin zuwa yanzu?
Eh, akwai. Da yake akwai bibiye-bibiyen da muke akan yadda shi tasirin Nahjul Balagan yake a ƙasar Hausa. Mun taƙaita da wannan bibiyan rubuce-rubucen da aka yi akan Nahjul Balaga. To alhamdulillah, mun ci karo da wani mashru'i da aka yi na tarjama Nahjul Balaga daga Larabci zuwa Hausa, wanda fitaccen marubucin nan, masanin falsafa da ilmul kalam, Dr. Hafiz Muhammad Sa'id na Kano, har ma ya riga mu ya tarjama daga Larabci zuwa Hausa. To yanzu ba yi ba, muna amfani da wannan daman inda suke da daman bugawa, insha Allah za su iya ba da gudunmawa. Yanzu a karan farko bayan an samu tarjamar Qur'ani cikakken sa, ita ma Nahjul Balaga a samu tarjamar ta daga Larabci zuwa Hausa. So wannan mashru'in, wa kafallahu almu'minina alqital, an hutar da mu, duk da yake dai a likullin uslubuhu, za mu mai da hankali akan wani ɓangare na daban, ba ita tarjamar ba, insha Allah.
Ahsantum doktor. Kun ambata a baya yanayin yanda ya zamana kun samu alaƙoƙi da wasu mu'assasoshi na ilimi a wajen Najeriya, wanda hakan ke nuna tasiri da shi Nahjul Balaga ɗin, ma'ana da kuma yanda su mutane suka ɗauki Nahjul Balaga ɗin da hannu biyu. So ya kuka ga yanayin tasirin Nahjul Balaga a cikin tsangayu na ilimi ko kuma jami'o'i na ilimi na ƙasashen Hausa da muke da su, kasancewa kuna mu'amala kuma kuna shiga waɗannan fagagen? Ya za ka kwatanta wannan tasirin a ƙasarmu ta Hausa da kuma tasirin da ake da shi a waɗannan ƙasashe wanda ba na Hausa ba?
Na'am. Yana da tasiri sosai, musamman a majami'un ilimi, a cibiyoyin ilimi. Na ce cibiyoyin ilimi, ina nufin jami'o'i da kwalejoji. Na ce kuma jami'o'i da kwalejoji, musamman inda ake da Arabic department da kuma Islamic studies. Akwai project da aka yi akan Nahjul Balaga kamar yadda na faɗa, tunda shi kaga wanda ya haɗa littafin Nahjul Balaga, a Sharifin Rabi, mutum ne wanda ya kai ƙololuwa a adabi, sannan kuma mawaƙi ne. So kuma a inda Arabic department yake, Ana bincike akan abin da ya shafi waƙa da janibin adabi. To an samu ɗaliban da suka yi project ɗinsu akan waƙoƙi da diwanin shi a Sharifin Radi, wanda ya haɗa littafin Nahjul Balaga kenan. To daga nan in ka zo ka gani za ka yi rubutu akan mutum, dole ka yi tatabbu'i, ka bibiyi waɗansu rubuce-rubucen da idan saboda ka tsaya ala fikra akan wani tunani ko. To daga nan sai aka fara sanin menene Nahjul Balaga. Saboda akwai wani ɗalibi, Malam Hamza Filo, ɗalibi ne wanda ya yi digirinsa a Jami'ar Musulunci ta Sai a ƙasar Nijar. Ya yi wato rubutu akan Asharifin Radi. To da ya zo rubutun akan Asharifin Radi, yana tatabbu ɗin ta'alifat ɗinsa, a ciki sai ya samu hadda Nahjul Balaga. So kaga sai abin ya fara jan hankalinsa. So sai ya zama daga nan aka fara. Da na dinga bibiya bibiya, sai na ga to bayan an yi rubuce-rubuce ma a jami'o'i, ɗalibai sun yi rubuce-rubuce akan shi Sharifin Radi, kasantuwarsa adibi ne, mawaƙi ne, mai diwani. To sai na ga to ai Nahjul Balagan ma ana samun wanda suke rubuce-rubuce akai. Kwatsam a abin nan Jami'ar Bayero ta Kano, sai na tsinci wani rubutu da wani dokta ya yi a shi ma akan Nahjul Balaga. Sannan kwatsam sai na sake tsintan wani rubutu shi ma a Jami'ar Maiduguri, shi ma wani ɗalibi ya yi akan Nahjul Balaga.
Masha Allah.
A kwatsam sai na sake haɗuwa da wani dokta, shi ma Dr. Muhammad Sani, lecturer ne a Jami'ar Sule Lamido ta Kafin Hausa a jihar Jigawa. Shi ma ya yi rubuce-rubuce da yawa akan Nahjul Balaga. So wannan bibiye-bibiyen yanzu dai muna so mu ce Nahjul Balaga ta fara kukkutsawa cikin jami'o'i da kwalejoji na Najeriya da kuma Afirka ma gaba ɗaya, tunda na baka misali da hadda Nijar ma, Jami'atul Mustafa ma akwai ɗaliban da suka rubuce-rubuce akan Nahjul Balaga.
Ma'ana wannan yana nuna cewa jami'ar littafin Nahjul Balaga ba kawai ya taƙaita da ƙasashe na Larabawa ko kuma a ce 'yan Shi'a ba ne, a'a, ya haɗe har ƙasashen da ba na Larabawa ba, har waɗanda ba Larabawan ba duka.
Duba da fannonin da yake da daga ciki akwai fannin adabi da Larabci, kuma tun da adabi da Larabci ana yin sa a ƙasashen Afirka. Na ce Afirka na nufin Afirka kudu da Sahara, wanda da Turanci suke ce masa West Africa ko yammacin Afirka, inda za mu samu ƙasashe irin su Najeriya, su Niger, su Chad, Cameroon. Duk da yake Chad, Cameroon ana sa su a tsakiyar Afirka, amma za mu iya sa su tun da ƙasar baƙaƙe ne, ko ana ce masa a Afirkiyar Sauda. Za mu iya sa irin su Sierra Leone, su Liberia, su Senegal, su Mali, su Togo, su Benin Republic, su Burkina Faso da sauransu ko. To wa'annan ƙasashen suna karanta adabin Larabci sosai, karatu mai zurfi, ta yadda an samu farfesosi, an samu doktoci, ana da jami'o'i wanda ba za su gaza muhimmancin jami'o'in da suke ƙasashen Larabawa ba wajen karatun adabin Larabci.
Ma'ana kenan idan har mutum ma'abocin zauki na Larabci, to bai kamata a bar shi a baya
ba. Bai kamata a bar shi a baya ba wajen karanta littafin Nahjul Balaga, har ma ya leƙo ya ce bari ya dirasa.
Wanda ko aka bar shi a baya to da sauransu har yanzu bai cika ba.
Da sauransa.
Gaskiya ne. Ahsantum jiddan, doctor. Ba mu sani ba, ga lokaci ya gabato, ko akwai wani saƙo da kuke so ku isar da shi zuwa ga mutane a taƙaice a cikin 'yan sakonnin da ya rage mana?
Eh, ni dai saƙon da zan bayar shine kamar yadda muka gani, a gaskiya Nahjul Balaga littafi ne mai muhimmanci. Ina ba da shawara ga sauran makarantunmu na mabiya masabar Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda ake ba da muhimmanci wajen haddace Alkur'ani mai girma da haddace waɗansu mutun, waɗansu littattafai.
Wasu mutun dirasiya.
Eh, mutun dirasiya. To gaskiya ina ba da shawara a saka hadda littafin Nahjul Balaga a ciki. Ko ba a sa shi gaba ɗaya ba a matsayin haddace shi, a ɗauki waɗansu huɗubobi a cikin muhimmai. Aha, ko huɗubar da ya yi wa wato almuttaqin, wanda ya yi wa wani sahabinsa, saboda tasirin da wannan huɗubar da ta yi wa sahabinsa har ya faɗi, magshiyan alai, abin nan da sauransu. To ina ba da wannan shawarin. Sannan
kuma ahadin da ya rubuta zuwa ga Malikul Ashtar.
Zuwa ga Malikul Ashtar, wanda akwai abubuwa da dama wanda masana ilimin siyasa za su amfana wajen tsara hukunci ko wajen tsara tafiyar da mulki.
Idaranci da abubuwa
idara da sauransu, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya ma an ce ta ɗauki wani janibi daga cikin ahadul Imam Ali alayhi salam.
Ila Malik al-Ashtar. In an samu haka, sannan kuma ina sake ba da shawarar cewa dama an fara haɗa musabakoki na haddace hudubobi a Nahjul Balaga. Misali, a ɗauki khutbatu shakshakiyya, amma wallahi laqad taqammasaha fulan wa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahallu qutb min ar-raha yanhadiru an as-sayl wa la yarqa ilayya at-tayr. A ɗauki wannan a ce to bana a Gadir mun saka gasa, duk wanda ya kawo hadda ba kuskure za mu masa kyautar kaza.
Lalle wannan gasan da kuka ambata, kamar in ban manta ba, akwai Jami'atul Mustafa shekarun baya kamar ta taɓa shirya irin waɗannan musabakokin game da haddace wasu sashe na shi Nahjul Balaga.
na
Tabbas, alhamdulillah. Ko muna fatan ya zama na abin ya ci gaba, kuma wasu makarantu su ma su
ɗauka. Su ma su ɗau samfuri, islamiyoyin mu, makarantun mu na wato cibiyoyin Ahlul Bait.
ba da komai haka zai zama Akwai akhlaq, akwai tarbiyya, akwai koyar da idaranci, siyasa, duk wasu abubuwa da ya shafi mujtama wanda mujtama yake buƙata zuwa gare shi za a same shi a ciki.
Kuma iya abin da zamu iya yi kenan wajen nuna mutane menene Nahjul Balaga. Littafi ne wanda kamar yadda ya zama wajibi a gare mu mu nuna wa mutane menene Alqur'ani, haka ya kamata wajibi a gare mu mu nuna wa mutane menene Nahjul Balaga.
Gaskiya ne, ya habbaza hatta ɗalibai yara waɗanda suke masu tasowa, ya kamata a kwaɗaitar da su ko a riƙa haddatar da su kamar yadda ake haddatar da su Alƙur'ani tun suna yara. To wannan zai taimaka wurin sun riƙe abin ta yadda ko da sun girma ba zai zama na shi abin da suka haddace ya ɓace da kwalansu ba. To wannan zai taimaka musu ƙwarai da gaske, muna gani. To insha Allah, doktor, muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ina ga zamu dakata anan insha Allah. Masu kallo da saurare, a nan muka zo ƙarshen tattaunawa mu tare da samatu Doktor Ibrahim Al-Mu'azzam daga Nigeria. Sai mun haɗu da ku a sauran zaman mu da zai zo a nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.